To fa, wannan matar da kake ganin ta tare da Ibrahim Traore sunanta Clear Debois. Ta zo daga ƙasar Faransa kamar yadda ta ce da NGO ɗinta domin ta tallafa wa mata da kuma ƙananan yara a fannin ilimi. Ta yi hira mabambanta a gidan rediyoyi da talabijin na ƙasar Burkina Faso yayin da take yaban Ibrahim Traore kuma take gode masa akan sabon tsarin da ya ɗauko na rabuwa da Faransa. Tana ɗaukar hotunan yara, sannan kuma tana yin tambayoyi wanda suke buƙatar kokwanto a kanta. Katsam sai daga baya sashen fikira na ƙasar Burkina Faso sai ya bunkaɗo cewar wannan matar da NGO ɗinta da sunanta ƙarya take yi, tana da wata wayar a gefe wadda take ɗaukar hotuna da bayanai na Burkina Faso tana turawa zuwa ƙasar Amurka. Ibrahim Traore an sanar da shi, sai ya ce a batta ta ci gaba da aikinta. Ba ta san cewa wannan sashen fikira sun datsi na'urarta ba. Duk lokacin da ta tura saƙon zai faɗa cikin system ɗin Ibrahim Traore, za su gani kuma za su san me ta aika. Daga baya aka zo aka tattara bayanai kuma aka kama ta. Jama'a, ya kamata Afirka mu farka mu gane cewar waɗannan NGO ɗin suna ɗaya daga cikin waɗanda suka rusa mana ƙasashenmu. Menene ra'ayinku, kuma wanda hukunci ya kamata a yi wannan baiwar Allah?